Wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da 13 ga watan 7 miladiya 2024. Muna nan a cikin gabar da Sheikhul Islam yake bayani dangane da at-ta'assi, wato kwaikwayo na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wato ayyukansa. An san cewa mun koro bayani cewa ba dukkanin wasu ayyuka ba ne za a kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikinsu ba ne, wanda Ibn Taymiyyah ya ce malamai sun kasu gida biyu. Akwai waɗansu da suke ganin akwai ayyukan da ba za a kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikinsu ba, kamar inkari da ɓangaren sahabbai suke yi wa Abdullahi bin Umar ta yadda yake zagaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaya da dabbarsa. Suka ce babu wani abu na koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikinsa, ko kuma wani guri da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zauna, idan ka je gurin kai ma ka zauna. Wasu suka ce ba su yarda da wannan ba. Wasu malamai suka ce idan an yi wannan dan neman tabarruki, wannan babu komai a kai. An fahimta ko? Wannan an yi dan neman tabarruki, suka ce eh, babu komai, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wanda ya fi cancanta da a nemi tabarrukinsa, wato ainihin a nemi albarka a cikin abubuwan da ya yi. Misalin wannan kamar misalin abin da yake banci wato sunnatul ada, wato sunna ce ta al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya samu Larabawa suna yi, to shi ma sai yake yin wannan. Ibn Taymiya yana da magana akan irin wannan, yake cewa duk abin da yake sunnatul ada, to idan kana so ka samu lada a kansa, to ba na Annabi za ka yi ba. An fahimta? Wato shi yasa Ibn Taymiya ya bambanta da sauran malamai, yanda yake istinbadin hukunci ba kowane malami zai iya yi ba, domin a sai kaga kaman yayi gabas ne wasu sun yi yamma. Yanzu idan ka ce menene sunna, ba shine kwaikwayon annabin ba? Amma sai ya ce abin da yake kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnatul ada shine kar ka yi abin da ya yi, kai abin da za ka yi a lokacin ka ya zama na kayi sunna shine kai ma ka yi na garin. Haka ne ko ba ka bari ba? Eh, idan garin ku ana sa babbar riga da malum malin da waye, to kai ma sai ka sanya, kayi ada ta garin ku, kayi kwaikwayo Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mutanen garin su ya bi, kai ma sai ka bi mutanen garin ku. Ina fata an fahimta. Malam ya ci gaba yana cewa cikakken koyi shine qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qul, ka ce da su, inna salati, lallai tabbaci haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata ka cokam da zan yi, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, na ga Allah ubangijin duniya, ko kuma kaɗai dukkaninsu don Allah ne. Duk abin da zan yi to zan yi don Allah a cikin waɗannan abubuwa. A cikin waɗannan ayoyi akwai matuƙar muhimmanta bautar Allah a cikinsu, akwai tauhidi ba ƙanƙani ba. Ya zamana cewa za ka yi sallah ne, za ka yi sallah don Allah, ba don ka ɓata wa wani rai ba. Yadda za ka yi sifar sallah yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar, ba don ka ɓata wani rayuwa ba ne. Ba idan ka je masallacin 'yan bida'a ba ka riƙa yin al'ajin a cikin sallah ko don ka ɓata masu rai ba, haka kake yi ba, kana yi don Allah ne. Ko kuma in ka zo wurin sunna ka yi sallah irin ta sunna, in ka je gurin 'yan bida'a ka yi sallah irin ta 'yan bida'a, kaga sallar ka ba da Allah kake yi ba kenan. To duk abin da za ka yi a cikin ibada ya zamana kana yi ne don Allah. Mala ya ce wa ma siwa zalika min al-buqa'i fa innahu la yustahabbu qasdu a buq'atin bi ainiha lis-salati. Amma duk abin da yake koma bayan wannan na wani bagire ne ko masallaci da za a ɗauka a ce za a yi wata ibada a cikinsa, fa innahu la yustahabbu, wannan ba a cewa mustahabbi ne, ba abin da ake so ba ne. Lissalati, a keɓe shi a ce za a yi sallah, wala du'a'u, ko a keɓe shi a ce wannan gurin idan aka je aka yi addu'a ana samun biyan buƙata. Wala zikir, haka nan ma ba za a je a ce a karanta Alkur'ani ba ko a yi tasbihi a gurin ba. Idlam ya'ti fi shar'illahi, tunda bai zo a cikin shari'ar Allah ba, da Allah ne ya ce a yi wannan to sai a je a yi. Wa rasulihi, haka bai zo cikin koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Qasduha lidhalika, wanda ake nufin wannan, wa in kana maskanan li nabiyyin aw manzilan aw mumarran, Ko da wannan gurin ya zama na cewa akwai wani annabi da ya zauna a gurin. A ci ga wani annabi ya taɓa zama a nan gurin, kawai sai a keɓe a yi masallaci ana ibada a gurin. Wannan bai halatta ba. An fahimta ko? Ko ya zamana a ce akwai kabarin wani annabi ne a gurin, annabi ya zauna a gurin, sai a ce ai za a zo a riƙa wato ainihin yin ibada a gurin, ana neman tabarruki a gurin, ana yin sallah, ana yin addu'a. Aw manzilan, ko a ce wani gida ne na wani annabi. Yanzu idan wani ya je aka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam nan ɗakin sa ne a da, ya ga mutum ya arwalla, Allahu akbar, za a yi sallah a nemi tabarruki. Da wannan ya tabbata an yi sai ka yi, babu komai. Amma idan bai tabbata ba, ba za ka yi ba. An fahimta? Aw mumarran, ko a ce annabi ya taɓa wucewa ta nan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo a wannan Wadi al-Muhassir, yake cewa ya ga Annabi Musa ya wuce ta nan, yana kan dokinsa da wata jaffa, yana talbiya, yana ɗaga murya. Kaga kawai da kaje Wadi al-Muhassir sai ka ce Annabi Musa ya taɓa wucewa ne, ya kamata a yi mana masallaci a nan. Qala allazina galabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, kamar yadda aka yi ga Ashabul Kahfi, kawai aka ce a yi masallaci kawai. To kaga abin da yake shari'a yanzu akwai masu kafa hujja da masallacin da aka yi na Ashabul Kahfi, a ce ai ga Ashabul Kahfi sun mutu, Alkur'ani ma ya ruwaito cewa an yi masallaci a wurin Ashabul Kahf a kaburburansu. To kaga wannan ba hujja bace in ka san Alkur'ani. Da abin da Alkur'ani ya ce qala allazina ghalabu ala amri, ba waɗanda suke da ƙarfin hujja ba, waɗanda suka yi rinjayi, wala Allah su ne masu kuɗin garin, su ne sarakuna a lokacin, su ne suke faɗa a ji. To kaga duk abin da suka zartar dole za a yi wannan. Kamar yadda in ka duba tawdihi na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda har aka shigo da kabarinsa a cikin masallacin, ai kaga aiki ne daga cikin sarakuna. A lokacin ba wanda ya sai ce kar su yi, kuma da suka yi dole ana kallo aka bar abu har ya zama ya bi jiki, wanda wasu na inkarin haka.
Yanzu ya zama khususiya kenan.
Na'am. To da haka ire-iren waɗannan duk ba a kafa hujja da su. Ba za ka ce ai masallacin Annabi an yi ba. To kaddara ma masallacin Annabi ai masallacinka masallacin Annabi ne. Masallacinka na annabi ne ba na annabi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khasa'is da baka isa kai da awarsu ga wani ba, baka isa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi aski, biyan wanzamin shine wanzamin ya samu suman, ya samu gashin. Sahabbai wasu su suke yi. Ya za a samu gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana arwala, ruwan baya zuba ƙasa, nema ake yi sama da yadda ake neman zinari yanzu. Ka duba yadda ake ta kashe masa da zinari, sama da yadda ake neman zinari haka ake neman ragowar ruwan arwala na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga ba za ka ce akwai wani shehi da in yayi arwala za a sha ruwansa ba. Kawai in ka sha, ka sha virus. An fahimta? Malam ya ce fa inna ad-dina asluhu mutabi'atun nabi sallallahu alaihi wasallam, domin addini asalinsa shine bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa muwafiqatuhu, da dacewa da shi, bi fi'li ma umirna bihi, da aikin da ya umarce mu da shi. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka dace da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Kai iya bakin gwargwadonka ka aikata yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Wa sharra'ahu lana, kuma ya shar'anta mana shi, shi ma sai mu yi ƙoƙari mu samu muwafaqa a nan gurin. Wa sannahu lana, kuma ya sunnanta mana shi, ya ce wannan sunna ta ce, da haka sai ya aikata. Wa naqtadi bihi fi af'alihi, kuma mu yi koyi da shi a cikin abubuwan da ya aikata sallallahu alaihi wa alihi wasallam, allati shurri'a lana al-iqtida'u bihi fiha, wadda aka shar'anta mana yin koyi da shi a cikin ta. An san ba komai ne ake koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa ba ko? Ababe ne guda uku. Akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi koyi da shi a cikin sa. Abu na biyu, akwai abin da ba za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi a cikin sa ba. Abu na uku, akwai wato ainihin magana wacce za a yi koyin ko ba za a yi ba. Mun yi misalin ta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ada ce tashi, to wannan ba za ka ce dole sai ka yi koyi a cikinsa ba. In ka yi ba za a ce ka yi kuma bid'a ba. Ina fata an fahimta. A yanzu kaman Larabawa sukan ɗaura kwarjalle da izar, kamar yadda mahajjata ke yi ko? Ka ɗaura zane ka yafa mayafi, ka yi haka kai yanzu anan?
Da kaya kaga sai dai a yi asibiti da kai, baka da hankali, saboda ba al'ada ka bace ba. A al'ada ta Larabawa sukan bar gashi har su ɗaure shi kamar yadda mata suke yi, wani ma har ya zuba musu a gadon baya. Kaga idan kai haka, da inda ka wuce za a riƙa kallon ka. Ko idan kai limamin juma'a ne ma, ba wanda zai bi ka sallah. Ce wannan mai kitson ya za mu bi sallah? Ai ba za a bi ka ba, saboda ya saba ma al'adar mutane. To shi yasa ada mai kyau abu ce wadda tana cikin addini, ana kula da ita. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa abinci da naman damo, sai bai ci ba, sai ya cire hannunsa. Sai aka tambaye shi haramun ne? Sai ce a ba haramun ba ne, halal ne, amma na samu mutane na suna kyankyamin sa, ba sa so, saboda haka ni ma sai zamana ba ina kyankyamin sa. To kaga yanzu a kawo maka abinci da damo ka ce a annabi baya ci, ni ma bana ci, haka ba za ka yi wannan ba. An fahimta? Daga cikin khasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallam akwai auren mata sama da huɗu, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Akwai rashin rabon kwana, kai dole za ka yi rabon kwana ko? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ba dole ba ne a wajensa ba. Ina fata an fahimta. Yanzu kai a yar uwar ka ba za ka aure ta ba, yar uwarka ba za ka aure ta ba ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam akwai khasa'is da in ka ce za ka yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam da su, to sai a tsaye maka da haddi. An fahimta? To shi yasa ababen ba ko ina ne ake yin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai malam yake cewa wa naqtadi bihi fi af'alihi allati shuri'a lana al-iqtida'u bihi fiha, waɗanda an shar'anta mana mu yi koyi da shi a cikin ta. Ashe kaga akwai abin da ba a koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a cikin wato yanayin af'alinsa, bi khilafi ma kana min khasa'isihi. Kaga sai yayi tawdihi, ya ce sabanin abin da yake wannan ya keɓance sa ne, abin da yake bance annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya isa. Yanzu a kawai ka ce ai sunna ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure mata 13, wa mata an tis'in, ya mutu yana da mata tara. Saboda haka ayyuha shabab, ka san dan arewa da sa aure ya ji irin wannan lafiya lau kuma shikenan. Dama an kuntata masa ƙofa, huɗu ke gare shi, ya rasa yadda za a iya ƙara. To yanzu sai ka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata sama da huɗu, bal ma 13 ya aura, kuma ya rasu ya bar duniya yana da mata tara. Kaga ƙofa ta buɗe kenan. Sai a ce maka a aza min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Kuma idan ka lura annabi sallallahu alaihi wasallam irin adalcinsa, za ga duk waɗannan matan nasa ƙwaya tara kowace da gidanta. An fahimta? Kowace da gidanta. Kuma wannan shine ka'ida. Duk macen da duk a lokacin da kake da mata, akan haɗa mata ne guri ɗaya da yardar su. Wannan karatun ba a san shi ko? Ba a so wannan karatu. Shi yasa lokacin da aka samu matsala ta wai za a je a gaida mata a ɗakin ta ko ba za a je a gaishe da ita ba, to suna kafa hujja da Annabi sallallahu alaihi yana zuwa ya gaishe da matansa. Kaga da ka fahimci fiqhun, ka fahimci hadisin, ba za ka kawo hujja akan cewa Annabi sallallahu alaihi yana zuwa wai ya gaishe da matarsa ba. Mata ita ce za ta je ta gaishe da mijinta a kowane irin yanayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga dukkanin gidajensa ne. Kamar yau yana a gidan Aisha, sai ya shiga sauran dukkanin gidajen, ya je ya zauna, ya je lafiyarsu. Shine fa wannan ya je gaishe da su kenan, dan ba a gida ɗaya suke ba. Da a gida ɗaya ne sai dai ya zauna a falonsu, kowace ta zo ta gaishe da shi. Ina fata an fahimta. Fa amma al-fi'lu allazi lam yusharri'uhu huwa lana, amma aikin da ba a shar'anta mana shi ba, wala umirna bihi, kuma ba a umurce mu da shi ba, wala fa'alahu fi'lan sanna lana an nata'assa bihi fihi, kuma bai aikata shi ba aka sannanta mana wato ainihin mai koyi da shi a cikinsa, fa hadha laysa min al-ibadati wal qurb, wannan baya cikin ibada kuma baya cikin abin da ake kusantar Ubangiji da shi na aiki. Fattikhadhu hadha qurbatan mukhalifatan lahu, dan haka riƙon irin wannan a ce wai ana neman kusanci ne da Allah da irin wannan, mukhalifatan lahu, wannan an saba wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma fa'alahu min al-mubahati ala ghairi wajhi at-ta'abbudi yajuzu lana an naf'alahu mubahan. Amma abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aikata wanda yake na halal ne, Wannan ba a kiransa a matsayin ibada. To mu ma idan za mu yi koyi da shi a cikinsa, to sai mu riƙe shi a matsayin wato ainihin abin da yake mubah, ba a matsayin sunna ba. Kar ka ce za ka samu lada a kai. Kamar irin wannan da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. Kawai yanzu dan an yi mamiyar taushe da kabewa sai ka samu lada? Za ka samu lada? Za ka samu lada ba. Kamar yadda aka rawaito, ban sani ba ya tabbata cewa wani daga cikin magabata ya ce baya son kabewa, sai ubansa ya kashe shi. Ya ce yanzu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsananin so kai zaka ce baka so, da ka zama mukiyin Annabi daga yau, sai ya kashe shi. An fahimta? Malam ya ce walakin hal yusharri'u lana an naj'alahu ibadatan wa qurbatan? Za mu sanya wannan a matsayin ibada da kuma kusanci. Fihi qaulani kama taqaddam. Malam ya ce akwai maganganu guda biyu waɗanda suka gabata, in ba a manta ba, duk da na san ba riƙewa ake yi ba. Ba riƙewa ake yi ba. Da an gama karatu a nan shikenan kuma. Malam ya ce qaulani, akwai zantuka guda biyu kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Me muka ce a lokacin da ya gabata? Muka ce wani ana neman kusanci da wannan a matsayin tabarruki. An fahimta ko? A matsayin tabarruki, ba za ka ce wannan kana yi don ka samu lada ba. Kamar yadda muka ce yanzu kawai don mutum ya so kabewa sai a bashi lada. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana son farin kaya, in ka sa farin kaya sai a baka lada. Wanda ya sa baƙin kaya kuma sai a bashi zunubi kenan. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke kirgawa a matsayin abin da yake ƙara maka son Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka san idan kana son budurwa za ka riƙa jin daɗin zancenta. Idan ma ka ga ƙawayenta sai ka ji kana suna burge ka. Ƙananta ma idan ka gani ka ga ɓangarenta, ba haka ba ne ba? To in kana son Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko kana son mutum, sai ka ga ma irin tafiyarsa kake kwaikwayo, ko irin yadda yake magana sai ka yi ƙoƙarin ma kana kwaikwayon maganarsa, irin yadda yake dressing sai ka yi ƙoƙarin ma kai ma ka riƙa irin dressing ɗinsa. To wannan yana shiga babin almuhabba. Ina fata an fahimta. Wato yana shiga babin san Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma a ƙa'ida san Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne ko sunna ko mustahabi ne? Wajibi ne. Wajibi ne. A ƙa'ida duk wanda baya son Annabi wannan kafiri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ansar kadai, mutanen Madina, ya ce alamatul iman hubbul ansar wa alamatul nifaq bughdul ansar. San alama ta imani shine son mutanen Madina. Duk wanda baya son mutanen Madina to munafiki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To ina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa a riƙa taka tsantsan wurin cewa mumini ko musulmi maƙiyin Annabi. Don an samu matsala ta fahimta. Ka buɗe baki ka cewa mutum maƙiyin Annabi. Zai yi wahala ka samu musulmi dai wanda ya imani da Allah a ce kuma yana ƙiyayya da Annabi. So a yi hattara wajen faɗa wa mutum irin waɗannan maganganu. Ba maganganu ba ne masu kyawu. An fahimta da kyau ko? Malam ya ce ƙaulani, akwai maganganu guda biyu kamar yadda muka yi bayani. Akwai nuna kusanci da san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa aktharu salaf, mafiya yawan magabata sahabbai, wal ulama'u da malamai, ala anna la naj'aluhu ibadatan wala qurbatan, suna akan tsarin cewa ba za a sanya shi ibada ba, ba za a sanya shi a matsayin kamun kafa ba. Bal nattabi'uhu fihi, kawai dai za mu bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin sa. Fa inna fi'luhu mubahan, fa in fa'alahu mubahan fa'alnahu mubahan. In ya aikata shi a matsayin mubah, abin da halal ne ya kamata a yi, to shi ma mu ma sai mu yi shi a matsayin kaman abinci haka da dressing da muka faɗa, kaga mubah ne. Ba za ka ce wannan ai za a baka lada ba, ba za ka faɗi wannan ba. Wa in fa'alahu qurbatan fa'alnahu qurbatan. In ya aikata shi irin neman kusanci ne, to wannan shi ma sai mu aikata shi a matsayin me? A matsayin kusanci. An fahimta? Kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk cikin abin da kuke tarawa a cikin duniyan nan, ba abin da yake burge ni sai abu biyu. Abu biyu, mace ta gari da kuma me? Turare. Turare. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mace ta gari, ko labarin ta yana so ya ji, a ce ga wata mata mutumiyar kirki ce. Kai ma idan mutumin kirki ne zaka so ka ji daɗin ana baka labarin mace ta gari. Ga wata mata tana da'a ga mijinta, tana haƙuri da shi.
Idan sun ci da'a, idan ba su ci ba da'a. Ka san ba a gane mace ta gari a cikin wadata. An gane ko? Kowane suna za ta yi maka in kana da shi. Amma idan baka da shi, ka nemi sunayen nan kaf ka rasa. Wallahi Allah, wani lokaci ma za ta faɗi sunanka ƙarara, ba za ta yi shakka ba. Za a ma rashin kunya, duk wasu halayenta da suke ɓoye a lokacin za ka san su. Wannan ba mace ta gari ba ce ba. Ana sanin mace ta gari ne a halin kunci. Ina fata an fahimta. Don haka duk wanda Allah ya ba mace ta gari, to yana wani gane gane ya daina, ya dawo ya rungume matarsa. An fahimta? Ita ce alkhairin duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta mana sifar mace ta gari. Ita ce in nazara ilaiha sarratu. In ya kalle ta za ta faranta masa rai. Ba wai za ta yi wani kinibibi ba ne da wani abu na murmushi, a'a. Saboda tarin alkhairanta da ya ganta sai ya ji daɗi. Ba wai a lokacin za ta yi masa wani kallo wanda zai zube a kan gado ba, a'a. Ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Idan mutum yana cuta maka, da ka gan shi sai ka ji ka tsane shi, haka ne ko ba haka ba? Idan mutum yana kyautata maka, da ka gan shi sai ka ji kana jin daɗi, ba haka ba ne ba? Me ya sanya mutumin da yake roƙo ba a san ganinsa? Ba haka ba ne ba? Amma mutumin da yake bayarwa ana son a gansa. Duk wanda zai kawo ma alheri a gidanka, da ka gan shi zaka taso, lale marhaban, sannu da zuwa, a'a ya so wance, ya so wani, ana tambaya. Amma mutumin da ya zo zai roƙo a gurinka, zai yi sallama, ya yi sallama, ce ina faji ka shigo da Allah, saboda ka san abin da ya kawo shi. Ba haka ba ne ba? Shi yasa Sayyidina Ali ya ce idan kana so ka auna kana da imani ko baka da imani, to ka kamanta mutumin da ya zo gurinka zai karɓa, ya fi faranta mare sama da mutumin da idan ya zo zai kawo maka. Zai yi zai wahala a cikin wannan kan, zai yi wahala gaskiya. To ita ce idan ka kalle ta za ta faranta maka rai, za ka ji daɗi, za ka ji nutsuwa saboda alkhairanta da take yi maka. Idan ba ta nan ka ji babu daɗi, gida ya maka kunci, duk girmansa, duk girman talabishin ɗin gidanka, duk girman kayan wasa, duk girman kayan ɗebe kewa na gidanka, sai ka ji gidan ya yi maka kunci. An fahimta ko? Idan baya nan, hafizatu fi nafsiha wa malihi. Idan baya nan kuma za ta kiyaye kanta. Ka duba wannan magana, za ta kiyaye kanta. A ƙa'ida mataki na muƙaddima ta mace ta gari shine abu na farko mai tsoron Allah. Karka ce mai ilimi. A ƙa'ida wanda yake da ilimi shi ake sa ran ya ji tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Amma za a iya sa mutumin da bai tara ilimi ba ya fi wanda yake ya tara ilimi tsoron Allah. An fahimta? Wai da Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Da suwa yake? Ba da malamai yake ba? Wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Ga ku kuna karanta littafi, wala Allah ma kun haddace shi, wala Allah ma kun rubuta tafsirinsa, hala ba ku da hankali. Amma sai a samu, na'am, amma sai ka samu wani wanda bai tara ilimin ba ya fi shi jin tsoron Allah. To ba ana gane mace ta gari ne a islamiyya ba. Sai a ga mutum ya tashi neman mace ta gari ya je islamiyya ya ce wai wani malami da Allah in yare na yan musabaka ina santa. Wallahi wannan ba ma'auni ba ne ba. Wallahi ba ma'auni ba ne ba. Ina fata an fahimta, ba ma'auni ba ne ba. Ma'auni shine akhlaq nata da ɗabi'unta da tarbiyyar da ta samu. Yusu da dama sai ga yar ɗan giya sai ka ganta na tsatsa, Allah ya shirya ta. Kaga yar gidan malamai sai a hankali. Ba haka ba ne ba? Wannan shari'a ce ta Allah. Shine tsoron Allah. Abu na biyu shine zamana a karan kanta tana kishin kanta. Ba wai kai ne zaka sa ta yi kishin kanta ba, a ita karan kanta tana kishin kanta. Ba ta so maza su ganta, tana kishin wannan. Tana tsoron ta yi wata fita wadda bata dace ba. To wannan shine muqaddima ta mace ta gari. Ba wai sai ka sa mata dokoki ba, kar ki fita, kar ki fita a irin fita kaza, a'a. Kila ma kai sai ka ce a rage. Ba haka ba ne ba? Sai ka ce a rage. Wani lokaci ka yi abokai kana so ka dan nuna masa fa matar ka fa yaya ne, ka ce dan fito da mayafi, ta ce a'a, ku buga ku buga, ta ce a'a. To wannan ita ce mace mai kishin kanta. Wato tana yin wannan ne dan Allah, ba wai ma dan karan kai ka Kanka ba. Kasa akwai macen da idan kai kana tare da ita ne, to shikenan mace ta gari ce, amma kana rabuwa da ita kuma za ta iya zuwa ta yi kowace irin shegantaka. Kaga wannan ba tana kishin kanta ba ne a karan kanta ba. To wannan za ta kiyaye kanta ne a lokacin da baka nan kayi tafiya. Wa malihi, haka dukiyarsa, duk abin da yake na dukiyarka ne, a abincin gida ne, ba za ta yi almubazaranci ba, za ta kiyaye, za ta kula da dukiyarka. An san cewa mace a cikin hisabi na mace za a yi mata hisabi a gidanta. An san da wannan ko? Mata a cikin gida, za a yi wa mace hisabi a gidanta. Malamai suka ce gwargwadon girman gidanki gwargwadon hisabinki, gwargwadon girman gidanki gwargwadon hisabin da za a yi maki. Ai falo abu kaza ya lallace, a ƙwarya abu kaza ya lallace, ya aka yi lallace, sakacinki ne, wallahi sai Allah ya tambaye ki a ranar gobe kiyama. Wasu malamai suka ce kai hatta da bishiya a cikin gida idan ta mutu saboda sakacinki, wallahi sai Allah ta'ala ya maki hisabi. Shi kaga babban gida ba harka ba ne ga mata ba, wanda za a yi masu hisabi. To don haka fi malihi, za ta kiyaye shi a cikin dukiyarsa. An fahimta da kyau ko? Wannan ita ce mace ta gari. To kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk alkhairin duniya ya tabbata a cikin mace ta gari. Shi yasa idan Allah ta'ala ya baka mace ta gari, to kai haƙuri da kuɗi kuma zai wahala kai kuɗi. Zai wahala kai kuɗi idan Allah ya baka mace ta gari, saboda komai an baka, to me kuma hake ne ba?
Akramakallah, kuma ana ba kuɗi, ashe akwai gyara can kenan. To, malam ka gama
Eh? To Allah ya kyauta. Wato da yawa mutane suna kiyasin kuɗi a matsayin shine arziki, amma ba haka ba ne ba. In ka duba daga cikin sahabbai a yanzu, akwai sahabin da duk ganinka na talauci baka taba ganin sahabi, baka taba ganin wanda ya talaucin sahabi Mus'ab ibn Zubair ba. Ko ka taba gani mutumin da hatta a ranar da za a rufe shi mayafinsa bai ishe shi a masa likafani ba saboda tsaban talauci? Kuma duk a Madina babu wanda yake da abin da zai bayar a masa likafani saboda tsaban talauci. To sai ka ce sahabbai matsiyata ne? Saboda me? Allah ya hana musu wannan duniyar ne saboda ya ba su wani abin da ya fi duniyar ne. An san daga cikin billionaires na sahabbai, Abdurrahman bin Auf, idan ya daga hannu ba wanda ya isa ya daga. Wata rana ya ɗauko abincin da zai ci na buɗe baki da gwagwajiya iri-iri, kaya na alatu zai ci, sai ya ce kai, ka duba fa, shi tun yana a duniya Allah ta'ala ya bashi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan aljanna ne. Ba haka ba ne ba? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allahu alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Tun yana a duniya a ban ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dan abinci zai ci, ya ce kai, akwai gyara. Mus'ab ibn Zubair yana a irin wannan yanayi, ya ce ni in samu wannan bai samu wannan ba, wallahi Allah ya fi son shi da ni. Tunda har Allah ya bashi a irin wannan talaucin, duk irin abin da yake Allah ya bashi a haka, wallahi Allah ya fi son sa da ni. Haka talauci, abin da zaka duba idan Allah ya jarrabe ka da talauci, ma'asiyar ka ce ta sa aka jarrabe ka da shi. Ka duba yanayin gwadabin da kake a kai, kana bin Allah ne? Idan kana bin Allah, to sai ka gode Allah, akwai abin da Allah ta'ala yake nufi da kai mai kyau. Ina fata an fahimta. Mus'ab ibn Zubair, saboda al'aslu mai kuɗi ne, uwarsa mai kuɗi ce, tana cikin manya-manya jigajigan masu kuɗi a Makka. Ta so Allah ya bata ya mace don ta gwangwaje ta, ta riƙa sanya mata, in ma kayan zinari take buƙata za ta sanya mata. Amma sai Allah ta'ala ya bata Mus'ab ibn Zubair shi kaɗai, ƙwaya ɗaya tilo. An fahimta? Umai, afwan. Sai ta ɗauki dukkanin irin gwalagwalai da take da su ta rataya masa, haka yake yawo da su saboda fariya da nuna ita tana da kuɗi. Amma a rana ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira na musulunci, ya watsar da su, ya tafiya shi. Rigar da ya baro Maka da ita, ita ya mutu da ita. Amma Allah ta'ala ya bashi a cikin talauci, bai bashi kuɗi ba. Saboda me? Ya bashi abin da yake a wato ya fi duniya alkhairi, shine wato ainihin aljanna. An fahimta da kyau? Da haka talauci yakan zama aibi ne idan Rikicinka ne da sabonka da ma'asiyar kai janyo maka. Amma in kana tafiya akan gwadabe da daidai a iya fahimtar ka, to wannan sai ka gode Allah, ka ci gaba da roƙon Allah ta'ala ya kare maka imaninka. Ina fata an gane. Malam ya ce don haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata aiki akan neman kusanci, to mu ma sai mu aikata shi a haka. Idan kuma ya aikata shi a matsayin mubah ne kawai, to shi mu ma sai mu aikata shi a irin wannan yanayi din. Malam ya ce wa man ja'alahu ibadatan, irin waɗanda suka sanya wannan a matsayin ibada, ra'a anna zalika min tamami ta'assi, suna ganin wannan yana cikar koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cika ta bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bihi da shi, wa tashabbuh bihi, da kamanceceniya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ra'a anna fi zalika barakatan, suna ganin akwai albarka a cikin irin wannan koyi din, likaunihi mukhtassan bihi, domin ya kasance ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikhtisasun, wato keɓanta cikakkiya. Yanzu idan mutum ya bar gemu, ai kaga yana koyon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne ba? Saboda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gemu, to kai ma sai ka bar gemu din. Idan ka aske fa, ka saba wa Allah ta'ala. Wannan yana cikin koyi da yake wajibi. An fahimta? Mutum ne sai ya ɗauki wandonsa baya takawa, wannan yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, koyi da yake wajibi. Idan ka saba wa wannan, to kuma ka saba wa Allah ta'ala, Allah zai maka azaba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk abin da ya wuce idan sau yana cikin wuta. To kaga ba za a ce a kai ka wuta akan abin da yake na koyi ne da babu lada a cikinsa ba. Ashe kenan idan ka yi za a baka lada a kansa. An fahimta da kyau ko? Kaga wannan koyi ne da za a baka lada a cikinsa. Ina fata an fahimta. Misali, kwanciya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan fara da hannunsa na dama. Wannan kaga koyi ne mai kyau. Idan ka yi saɓanin wannan, duk da ba za a ce za a baka zunubi ba, amma dai baka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar ba. Ina ganin lokaci yayi ko? Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala saboda ƙarancin lokaci. Yau mun fara a makare. Akwai tambaya ina guda biyu ce, sai dai sun yi tsayi. Wannan ya ce ya halatta mutum ya yi sallah a masallacin da tabbas akwai kabari a ciki? Bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana wannan. Duk masallacin da yake akwai kabari a cikinsa ba a sallah a gurin. Ko masallacin da aka gina yana fuskantar makabarta ko yana fuskantar kabari, ba a sallah a cikinsa. Ko da ga wasu sun yi, kar ka yi hujja da wannan. An gane ko? Saboda yana cikin ƙofar da shedan ya buɗe aka samu shirka. An fahimta? Yau da gobe idan aka ci gaba da tafiya sai ka samu cewa wasu ma sun ɗauka wannan ibada ce, wannan ibada ce. Wanda ya ce wace addu'a mutum zai idan ya shiga mawuyacin hali ko tsanani ko rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali da wata matsala da ya kasa samun mafita? Abin da ya fi dacewa shine yawaita sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa arihna ya Bilal, arihna ya Bilal, sama muna sauƙi, sama muna hutu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wata damuwa, to yakan yawaita sallah. Wannan shine abin da ya zo a nas. Faɗin la haula wala quwwata illa billah shi ma yakan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin shi ma yakan sa mutum ya samu mafita, kamar yadda ya faru da Zannun. Wa zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu. Ba haka ba ne ba? To in kana wannan, shi ma Allah ta'ala zai yi maka mafita a cikin al'amuranka. Haka nan ma yawan istighfari, saboda abin da yasa ake yawan istighfari an shiga damuwa, saboda ma asaba min musibatin la bi izni a ma kasabat bima kasabat aydikum, saboda irin laifukan da mutum yayi, wannan yakan sa Allah ta'ala ya jarrabe shi da wasu ababe. To yawaita istighfari na sa a samu makhraja insha Allah ta'ala. Na fata an gane. Assalamu alaikum warahmatullahi.